Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman rahotannin da suke fitowa a daidai wannan lokaci daga jerin ƙungiyoyi daga sassa daban-daban. Duk da cewar a iya cewar yanzu an riga an karkare kakar wasa ta bana, tun da dakon wasan ƙarshe muke a manyan-manyan gasanni guda biyu a nahiyar Turai. Wasan ƙarshe a gasar cin kofin Conference a ranar Laraba da kuma wasan ƙarshe a gasar cin kofin Zakaru a ranar Asabar mai zuwa insha Allahu. Wanda shi ne zai kawo ƙarshen kakar wasan shekara ta 2023 zuwa 2024 da yardar Allah, daga zaran an murza wannan wasan ƙarshe tsakanin Borussia Dortmund da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Duk da haka akwai bayanai daga sansanin Real Madrid a wannan minti da suke shirin tunkarar wannan wasan ƙarshe. Akwai bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund karan kanta, tunda mun ga tattauna da mai horas da ita Edin Terzic da manema labarai, kuma ya ba da ba'asi dangane da abubuwa. Za mu dubi wannan furci nasa a daidai wannan lokaci a cikin wannan tattaunawa. Daga bisani za mu dangana Manchester United, makomar Erik ten Hag, Chelsea, makomar Enzo Maresca da suke shirin kawowa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, makomar Xavi Hernandez yake shirin adabo da ƙungiyar a daidai wannan lokaci, ko in ce ma ya riga da yayi. Duk muna ɗauke da bayanai daga wannan ɓangare. A Arsenal akwai rahotanni dangane da mai horaswa Mikel Arteta. A Liverpool akwai bayanai dangane da ɗan wasan ta na baya Trent Alexander-Arnold. Duka muna ɗauke da bayanai a cikin wannan tattaunawa insha Allah dangane da waɗannan jerin 'yan wasa da ma waɗannan ƙungiyoyi da na lissafo a daidai wannan lokaci. Ba tare da mun je ko ina ba, dole ne mu ƙara mika saƙon ta'aziyyar mu na musamman ga mai kwai mutanen jihar Katsina. Ko shakka babu na dangana na same shi a inda yake a jihar Kaduna, mun gana da shi na tsawon lokaci, mun tattauna kuma na masa ta'aziyya a madadin ilahirin mabibi masu bibiyan wannan shafi na Kurra a daidai wannan gabar. Na mika saƙon ta'aziyyar mu gabaki ɗaya ga mai kwai mutanen jihar Katsina wanda ya rasa ɗaya daga cikin yayinsa a wato jihar Kaduna. Na je har wannan wuri, mun tattauna da shi, mun gana, mun masa ta'aziyya kuma mun sada zumunta yanda ya kamata kafin na tsallake na koma bakin aiki, wanda yanzu shi ma ya isa jihar Katsina ya koma gida lafiya ƙwarai da gaske. A daidai wannan lokaci sai dai mu ce Allah ya ba da haƙurin rashi a daidai wannan minti da muke wallafa faifan bidiyon nan a wannan shafi na Kurra a daidai wannan gabar. Mu tsallake waɗannan bayanai ko kafin mu je ko ina, dole mu yi saƙon godiyar mu ga MT Idris, wanda ya kasance mai bibiyan wannan shafi sosai shi ma, wanda ya fito ya ba da ba'asin cewa yana ganin wai ina fama da mura. Yana gaya min mura nake fama da shi, in huta kaza kaza. Na ga kamar Habib Ketu ne shi ma daga yana cewa in huta. Hutu da ba nawa ba ne yanzu, yanda abubuwa suke ɗaukan ɗumin nan, in nace zan huta za a bar mu a baya. Gwanda mu ci gaba dai a haka a haka har muryan ta buɗe insha Allah. Na ga muku ina shan magunguna, abubuwan sun ki su tafi. Abin da ya fi damuna maganar muryar nan ne ma, billahi lazi da su wani tari ne ko washe ta wannan duk ba zai ɗaga mun hankali ba. Amma muryar ne da take tafiya wanda sai na dage sosai sosai nake magana da ƙarfin gaske saboda saƙon da nake so isa isa. Amma tunda kuna ganewa ai shikenan. Alhamdulillah, haka nan dai ku ci gaba da addu'a kawai, babu abin da yafi ƙarfin Allah. Allah zai warware muryar da yadda Allah, kuma mu ci gaba da ba da wuta insha Allah a wannan shafi a daidai wannan gabar. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana cikin tattaunawar kuma daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za mu faro, ko shakka babu. Dan akwai bayanai daga Barcelona wanda mun riga mun hango musu dama wannan abubuwa suna iya faruwa a cikin ƙungiyar. Mutane suka ƙi su ji, ana ta ƙara wutan cewar a sallame Xavi Hernandez, gashi yanzu an sallame shi kuma asiri yana ta ƙara turuwa. Abin da ya bani mamaki shine har yanzu ba a sallame Xavi Hernandez maganan kuɗaɗe da ya biya daga aljihunsa lokacin da yake shirin adabo daga Al Sadd ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba. Dan shi ya cire kuɗin daga aljihunsa ya biya ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Al Sadd domin ganin cewar ta sahale masa wannan euro miliyan 2.5 dan ta sahale masa ya tsallake ya dangana ƙungiyar da yake mafarkin horaswa, ƙungiyarsa ta Barcelona wanda ita ce gidansa a duniyar ƙwallon kafa. Ya biya wannan kuɗi ya tsallake ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yanzu gashi inda aka kai shi a Barcelona saboda maganar wasu ƴan ƙananan kuɗaɗe da wasu furci da wanda ya kamata a ce wannan abu da ya faɗa ya faɗe su, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta yanke hukuncin sallamansa a daidai wannan gabar. Abin akwai abin mamaki a ciki, ko shakka babu akwai abin mamaki sosai idan ka duba lissafin da yake fitowa dangane da makomar Xavi Hernandez mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wanda aka sallame shi daga aikinsa, ko shakka babu. Dan gaskiya wannan lamari dama mun yi tunaninsa, shi yasa na ga muku tun farko kada a yi hanzari, saboda in aka yi hanzarin sallaman sanne dama za a iya samun irin waɗannan bayanai, ko shakka babu. Gashi kuma yanzu suna ta ƙara fitowa. An bayyana cewar Xavi Hernandez a shirye yake na ganin cewar ya amince ya bar kuɗaɗensa da yake bi na albashi ga baki ɗaya bashi.
Dan ana maganar kusan euro miliyan 12 ne kuɗinsa a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. To an bayyana cewa a shirye yake na yaƙura da wannan kuɗi baki ɗaya domin ganin cewar an biya mutane da suka yi aiki tare da su a ƙungiyar ta Barcelona. Mataimakansa wanda suka tallafa masa yi aiki a Barcelona nan yana so a biya kowanne ɗaya daga cikin sa haƙƙinsa gaba ɗaya, amma shi zai iya haƙura da nasa. Kawai shi abin da yake buƙata shine wannan euro miliyan 2 da ya cire daga aljihunsa da ɗigo biyar ya biya Barcelona ta wato kwance ya biya Al Sadd ta sa masa ya tsallake ƙungiyar dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Dan in kai ne kake son raba kontragi da ƙungiya dama, musamman idan kai mai horaswa ne, to bayani guda ɗaya shine kai zaka biya kuɗin fansa da yake cikin wannan kontragi da ƙungiyar ta yanke, ko kuma wanda yake buƙatar ka shine zai sayi wannan kontragi na shekarun da suka rage maka a wannan ƙungiya domin ganin cewar ka tsallake ka koma ka buga musu wasa. Shi yasa ƙungiyoyi suke kulle yarjejeniya tun kafin a je ko ina a ce ga kuɗin fansan wane a cikin kontragin sa. Abin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Sadd ta kenan, kuma Xavi Hernandez zai biya waɗannan kuɗaɗe saboda ya dangana Barcelona. Bayanin kenan a daidai wannan gabar. To shi yasa a wannan minti da muke magana da kai ana rikici a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dangane da warware contract Xavi Hernandez baki ɗaya. Kamar da na faɗa dama shi an ce ya riga ya sahale ya haƙura da kuɗin cikin contract nasa duka. Wannan euro miliyan 12 ya ce shi ya yafe, amma yana buƙatar a biya kowane mutum ɗaya da suka yi aiki, mataimakansa duka. Kowa a biya shi kuɗinsa da yake cikin kontraginsa, wanda shine abin da yake kawo tsaiko tare da dakatarwa da shi wato Hansi Flick yake fuskanta a wannan minti na ganin an gabatar da shi a hukumance a matsayin sabon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Bayanin guda ɗaya shine Xavi Hernandez a wannan minti dama shi ba mai horaswa ba ne, amma Hansi Flick shine wanda ake tunanin zai amince da wannan tayi da yake hannunsa ya sanya hannu akan wannan kontragi ya zama sabon mai horar da 'yan wasan ƙungiya. Dan ya ma riga isa birnin Barcelona yanzu haka da muke magana da kai. Yana birnin Barcelona sun gana da Joan Laporta, ya je ƙungiyar ya kalli abubuwa da dama, amma saboda wannan rikici da ake da Xavi Hernandez, wanda wasu rahotanni a daren ranar Talata sun bayyana cewa an riga an warware komi, kuma Xavi Hernandez an karkare maganar kontraginsa an yanke ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To shine ake tunanin ranar Laraba, ranar ne Barcelona za ta shiga mataki na gaba na kammala ɗaukan mai horaswa Hansi Flick a matsayin sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyarta, idan ka dubi bayanan da suke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan gabar. Duk da cewa Xavi Hernandez ya tafi, amma duk da haka bai hana yayi gargaɗi na musamman wa sabon mai horaswa da ke shirin shigowa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba. Da Xavi Hernandez ya bayyana sabon mai horaswa shine tabbas akwai jan aiki a gabansa, kuma zai sha wuya da wannan aiki da yake ƙoƙarin ɗauka a matsayin sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Furucin Xavi Hernandez kenan, inda ya ƙara da cewar za a sha wuya kuma sai an yi haƙuri dole. Kowa mai horaswan da zai shigo dole sai ya haƙuri da irin ƙalubalen da zai fuskanta. Ya bayyana cewa ya shigo ya samu Barcelona a mataki na 9 a teburin gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, ya kai ta mataki na 2 a wannan teburi. Bayan nan ya lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da gasar cin kofin Super Cup kafin kakar wasa ta bana ya karkare a mataki na 2 da maki 85. To, Barcelona ƙungiya ce wanda zaka ce tana buƙatar lashe kofi, amma rawar da Xavi Hernandez zai taka rawa ne da yafi ƙarfin a zage shi gaskiya, ni dai ana ganin. Duk da zaka iya cewa gasar cin kofin zakaru ƙungiyar ba ta ƙoƙari da sauransu, amma ba shi kaɗai ba ne. Yaushe rabon Barcelona da taka rawa a gasar cin kofin zakaru? Tun shekara ta 2015 da mai horaswa Luis Enrique ne ina ga. Daga nan Ernesto Valverde ya zo ya mamaye gasar La Liga ta ƙasar Spaniya baki ɗaya, ya taka rawa, ƙungiyarsa ta ba mutane wahala. Daga nan an kawo Ronald Koeman wanda gwagwarmaya kawai aka yi da shi ɗin ma a cikin sassanin ƙungiyar. Kuma lokacin da suka sallami wato mai horaswa Ernesto Valverde ba daɗi ne musu yawa. Shekara 3 ƙarƙashin jagorancinsa Barcelona ta shafe gaba ɗaya rashin nasara uku kacal ta a gasar La Liga, kuma ta cinye wannan gasa duka a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma duk da haka suka sallame shi, suka je suka ɗauko wanda suke buƙata domin suna ganin cewar shi bai kai su ga matakin da suke buƙata ba. Ina ga Quique Setien aka kawo, yanzu aka ci shi 8 karawa da Bayern Munich, shi ma aka kore shi. Haka dai abubuwan zaka ji ka kwan gaba kwan baya tashi faɗi, ana yanke hukunce hukunce kaman ba a san ci gaban ƙungiya daidai wannan gabar. Abin akwai takaici idan ka dubi lissafin yadda ke dangane da lamarin Barcelona gabaki ɗaya daidai wannan gabar gaskiya. Sai dai kawai mu ce Allah ya sauke a daidai wannan lokaci da shi wato Joan Laporta yake ƙara jagwalgwale a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona a yunkurinsa na ganin cewa ya farfaɗo da ƙungiyar a ciro waɗannan rahotanni da suke fitowa a daidai wannan lokaci idan ka duba lissafin yadda yake.
An bayyana cewa Xavi Hernandez baya so ma a shirya masa wani bankwana na musamman, baya so ya gana da manema labarai ya wani jawabi a gaban magoya baya ko mahukunta ƙungiyar, yana so ne kawai tafi salin alin, kar ma wani ya ji labarinsa, kar ma wani ji bayaninsa, kawai a ƙyale shi ya tafi asirinsa a rufe, magana ya riga da ya ƙare, kawai hankalinsa a kwance yake so a wannan abu. An bayyana cewa kafin Xavi Hernandez ya yanke hukuncin barin Barcelona, ko in ce a sallame shi daga Barcelona, saboda ya riga ya shiga shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa. Dan bayani shine ya riga lissafa jerin 'yan wasa da baya buƙata a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, musamman Victor Roque, Robert Lewandowski, Marcos Alonso da Ronald Araujo na ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci duka suna cikin lissafin, sai kuma Romeo da wato ɗan wasa Joao Felix. Su ne jerin 'yan wasa da Xavi Hernandez ya bayyana cewa baya buƙatar su, yana so a ce fanar da su su fice daga ƙungiyar domin ya kawo wasu 'yan wasa da za su inganta masa tawaga a shirin da suke na tunkarar kakar wasa mai zuwa. Robert Lewandowski ɗan wasa ne wanda Xavi Hernandez da mutanensa sun bayyana cewa matashi suke buƙata mai jini a jika wanda zai zo ya jagoranci ragamar ƙungiyar ya kai ta ga tudun mun tsira ya zira mata kwallaye, kuma suna so ne su dinga kai wato abin da ake kira a turance pressing, su dinga tare abokan karawansu a gidansu. Suna buƙatar matashi a gaban nan mai jini a jika kuma mai zira kwallaye, shi yasa ake lissafin fitar da Lewandowski a cikin tawagar. Roque kuma tun zuwansa Barcelona ba samu fahimta ma tsakaninsa da Xavi Hernandez ba tun a mintin farko. Marcos Alonso lokacinsa ya ƙare. Joao Felix shi ma babu fahimta tsakaninsa da Xavi, duba da cewa gwagwarmaya ne kawai na yau daban na gobe daban. Romeo kuma ba shi da amfani da ba. Na daɗe ina faɗa ba ɗan wasan Barcelona ba ne wannan. Ku sallame shi, bari mu ga wannan Guido Rodriguez ɗin abin da zai zo ya shi ɗin ma. An muka kalle shi za mu iya gaya ma zai iya taka rawa ko ba zai iya ba. Kwarai ko da gaske, dan abin kana ganin wani ɗan wasan ka san kawai ɗan wasan ya kai matakin ya buga wasa ya sanya rigar babban ƙungiya a duniyar ƙwallo irin Barcelona ko bai kai ba. Kwarai ko da gaske Barcelona ta riga ta yanke hukuncin ta, kawai magana ya riga da ya kare, ta sallami Xavi Hernandez shikenan. Amma dai waɗannan 'yan wasa ya kamata ƙungiyar ta zauna ta dube su da kyau kuma da sake tantance lamarin ta gani shin za su iya ko ba za su iya ba. Duk da Lewandowski ɗan wasa ne wanda Hansi Flick ya san shi ƙwarai ko da gaske, sun yi aiki tare a Bayern Munich, ya zira kwallaye wannan kakar da aka yi shekarun da cutar corona ta zo da sauransu, ya taka rawa wanda har ana ya kamata a ba kyautar Ballon d'Or da sauransu. Amma dai wanda ya tsufa ya tsufa, to Allah ku je ku ɗauko waɗanda za su ba ku abin da ake buƙata shine a daidai wannan lokaci. Bayanin da zan gaya muku a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan minti da ƙungiyar take dab da kawo wato Hansi Flick mai horaswa wanda ya shigo cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa Hansi Flick ɗin shi ma ba shi ba ne mai horaswa wanda Barcelona take buƙata tun a farin farko. Kawai dai ya zama ne cewa shine mutumin da yake nan a kasuwa ba shi da ƙungiya, kuma akwai mu'amala mai kyau tsakanin jami'insa Pini Zahavi da Joan Laporta. Shi yasa kawai Pini Zahavi ya amfani da wannan mu'amala da ke tsakanin su mai kyau ya kawo shi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ai sai ta yi tsami za mu ji asalin gaskiyan bayanin. An yi alƙawarin kuɗi maƙudai euro miliyan 1 ga wato mai horaswa Hansi Flick a matsayin kuɗin garaɓasa idan har ya lashe gasar cin kofin zakaru. Akwai kuma euro 750,000 a matsayin kuɗin lada idan har ya lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, a cewar bayanan da suka fito a shirin da Barcelona take na gabatar da wannan sabon mai horaswa wato Hansi Flick a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu gani. Ga dai kuɗaɗe kam a baki ana faɗar sa, amma biyan su shine matsala a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Idan muka ce za mu yi magana kuma za mu faɗa sai a ce ba haka ba, saboda ana ganin kaman bai dace wannan mai horaswa ya karɓi wannan gurbi na horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. Shine abin da mutane suke tunanin muke gani, shi yasa ba ma yadda da cewa ya kamata a sallami Xavi Hernandez a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma dai ga dai bayanai suna kan ƙara fitowa a daidai wannan lokaci, saboda fa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akwai rikici a cikin ƙungiyar. Kamar yadda muka kawo bayani a baya, Barcelona dole ne ta kashin euro miliyan 100 a wannan minti saboda kada ta faɗa cikin matsala. Mun bayyana cewa tana buƙatar maƙudan kuɗaɗen euro miliyan 100 daga hannun ɗaya daga cikin kamfanoni musamman Libero, wanda aka bayyana cewa su ne za su ba su wannan kuɗi. To a yanzu bayanan su nuna cewa Barcelona idan har wannan kuɗi ba su fito ba, dole ne sai ta sai da ɗan wasa Ronald Araujo ko kuma Julius Kounde, wanda su ne 'yan wasa guda biyu da ake kallo. Duk da 'yan wasan dukansu ba wanda yake da aniyar barin Barcelona ko na minti guda a daidai wannan lokaci da waɗannan rahotanni suka fito a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Barcelona a shirin da suke na tunkaran kakar wasa mai zuwa, shirin kawo Hansi Flick sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Ɗan wasa Lamine Yamal ya lashe gwarzon ɗan wasa na yin ƙasa da shekara 23 a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya.
Ka san idan ka iya, ka iya ne kawai. Kwarai ko da gaske, wai ba wai sai ka zira ƙwallo ba ne zaka nuna iyakar iya, a'a, duk da zira ƙwallon yana da matuƙar amfani, amma iyawanka iyawa ne wanda ba wanda isa karɓa daga wajenka. Yawa, ko me za a je a dawo a je a da, amma dai wanda ya iya ya iya. Yawa, shi yasa Lamine Yamal a wannan minti aka ba shi wannan kyauta na gwarzon matashin ɗan wasa na yin ƙasa da shekara 23, saboda ya iya taka leda, saboda shi ɗan wasa ne mai nagarta, ya san kwanan zancen, ya san me ake buƙata. Ɗauki ƙwallo ka yanki wanda ka ga dama, sai Lamine Yamal. Mai taka masa birki sai ya shirya, in ba kai da gaske ba fa sai dai kawai a saka ka a talle. Lamine Yamal kenan a daidai wannan lokaci, matashin ɗan wasan Barcelona mai shekara 16 wanda ya fi wasu 'yan 26 taka rawa a duniyar ƙwallon kafa a wannan minti a daidai wannan lokaci. Matashin ɗan wasa Lamine Yamal kenan da ya karɓi wannan kyauta na gwarzon ɗan wasa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya na yin ƙasa da shekara 23. Mu tsallake waɗannan bayanai a wannan minti, idan muka je abokiyar hamayyar Barcelona za mu ga ma ɗan wasan da ya lashe kyautan gwarzon ɗan wasa na kakar wasan baki ɗaya. Amma kafin mu je sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, mu dawo gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan minti. Dan akwai bayanan da ya kamata mu duba kafin mu barbaɗa manda mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid don ka maka bayanai dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin ƙungiyar. Mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kwarai kwa da gaske, makomar Erik ten Hag shine abin tattaunawa. Makomar Ten Hag ta kasance inda hankalin duniya ya karkata kai. Amma a wannan minti rahotannin fa ga maka sun fara sauya akala. Kamar yadda muka tattauna da manya da sanyin safiya, ya zo na min dariya wai saboda ina mura shi da matarsa. Kwarai ku ci gaba, ku ina kallon ku, Allah ma yana kallon ku ai. Kuma kai da kanka ma ka zo ka jaddada ban cewa rigar Manchester nan ba ƙarya na maka ba, ka sanya ta, kuma ba ma ɗaya ka sanya ba shi. Kusan kwana 3 a jere har ranar Litinin ma da ita ka je aiki, baka kyauta kanka ba. Baka kyauta kanka ba. In ni ne shugaban ofishin ku sai na kore ce baka fita. Zan ce maka fita, ba ma san wani irin wannan riguna a nan wajen. Ka je ka saka kaya, ka zo ba riga irin wannan na ƴan ƙwallo da ake sa ake ba ka zan ba. To bayani na gaskiya a wannan minti shine Erik ten Hag shine mutumin da yanzu fa abubuwa suka nuna cewa zai zauna a sansanin ƙungiyar, duk da har yanzu ana nan ana duba na tsanakin nan da aka shirya yi dangane da kakar wasan Manchester United. Kuma abin da ya burge ni da wannan bayani shine mahukuntan sun fara amincewa cewa raunukan 'yan wasa sun kawo koma baya sosai wa Erik ten Hag a daidai wannan lokaci, wanda bayanin gaskiya kenan. Yawa, magana ce ta gaskiya, duk da na ga akwai 'yan Manchester United, ina ga Abba Ekon ne ko Gambo Umar ne baya son Ten Hag ɗin nan ya zauna, amma in ga maka yanzu ba maganar adawa nake ko tsokala ba, ina ga ma gaskiya ne. Yawa, a kasuwan bayan Thomas Tuchel babu wanda idan ka ɗauke shi ka kai ga mataki na gaba. Ten Hag ɗin nan shine gaskiya. Kaga Barcelona sun yanke hukuncin ɗaukar Hansi Flick saboda me? Ba ma shi suke so ba, amma saboda jami'in sa ya san me yake yi ne da mutanen da suka zagaye Barcelona suna siyasar su tare da wato siyasan da ya shiga lamarin baki na ganin suna son Hansi Flick din, shi yasa aka kawo shi a cikin rahotanni da muka samu. Kaga a United kada ku je kuna irin wannan abu, wanda ku ajiye wanda kuka san halinsa, ku san yadda za a yi ku barbaɗa masa man gyaɗa ya zama da cewa yayi laushi shi ɗin ma kuma kuna sa shi yana muku abin da kuke so cikin kwanciyar hankali yafi. Saboda Ten Hag ɗan taurin kai ne, ni kaina na sani, amma duk da haka ba shi ne ke ba da dalilin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin wannan mai horaswa ba zai ba da abin da ake buƙata ba. Idan ka duba lissafin yadda ke an bayyana cewa ba za a daɗe ba, duk da ba za a daɗe ba za a kammala wannan wato bincike da mahukunta suke a Manchester United ɗin, amma dai har yanzu ba a kammala shi ba, kuma ana tunanin yana iya ɗaukar lokaci dangane da wato lamarin da ya shafi mai horaswa Erik ten Hag. An bayyana cewar mahukuntan ganawan da suka yi da 'yan wasa ɗaya bayan ɗaya a sansanin ƙungiyar ya sa sun ƙara fahimtar wane ne Ten Hag, kuma asalin sanin ƙwallo da yake da shi a cikin kansa da kuma irin nagartar da yake da shi na horas da 'yan wasa. Bayan raunukan 'yan wasa, an ɗora alhakin gwagwarmayar Manchester United akan gwagwarmaya da wasu daga cikin 'yan wasan da suka fuskanta. An samu matsaloli da Jadon Sancho kamar da ka sani, shi yasa yanzu yake Borussia Dortmund. An samu matsaloli da ɗan wasa wato Alejandro Garnacho a wani lokaci, Marcus Rashford shi ma yana sa, shi yasa mahukuntan ke ganin cewar duk waɗannan abubuwa sun kawo matsala wata ta dan haka ya cancanci dama na biyu domin ganin cewar ya nuna iyakar iyawansa a matsayin mai horar da 'yan wasa a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din a ciro waɗannan rahotanni da suka fito a daidai wannan lokaci. Duk da fa an bayyana cewa sun tuntuɓi mai horaswa wato Roberto De Zerbi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton wanda ya bar ƙungiyar a daidai wannan lokaci, shi ma sunansa ya fito a cikin lissafin. Amma dai yanzu ka rahotannin sun nuna cewa abubuwan sun sauya akala, kuma da alama Ten Hag ne zai kasance mai horar da 'yan wasan Manchester United a kakan wasa mai zuwa.
Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kazalika har yanzu a cikin ƙungiyar ta Manchester United an zo wajen da nake so a zo, kuma sai aka samu matsala, duka jerin ƙungiyar suna gasar cin kofin Europa ne. United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nice. Sir Jim Ratcliffe duka yana da hannun jari a cikin jerin ƙungiyoyin guda biyu. To yanzu an bayyana cewa United tana da daga nan zuwa ranar Litinin ta gamsar da hukumar gasar cin kofin Europa cewa ya kamata a sa halewa Manchester United ta buga gasar cin kofin Europa tare da Nice, duk da cewar jerin ƙungiyar suna iya haɗuwa a wannan gasa, kuma mutum ɗaya ne yake da mallakin kashi daban-daban a cikin jerin ƙungiyoyin. To suna tunanin idan har Sir Jim Ratcliffe ya ba da bayani mai kyau, akwai wani ɓangare da aka bayyana cewa mai zaman kansa ne, wani kwamiti wanda shi zai yanke wannan hukunci, idan har ya gamsar da su cewa hannun jari da yake da shi a cikin Manchester United ba zai kawo matsala dangane da jerin ƙungiyoyi idan su zo su tunkarin junansu ba, to hakan zai sa a sa halewa jerin ƙungiyoyin guda biyu su murza leda a wannan gasa na cin kofin Europa baki ɗayansu a daidai wannan lokaci. Idan ko ba haka ba, idan ba haka ba, bayanan sun tabbatar da cewa Manchester United sai dai ta haƙura ta koma gasar cin kofin Conference. Kaga sun jawo wa menene Chelsea da suka samu gurbin farko da kun bar su mana, amma kun ki. To yanzu gashi ana ƙoƙarin tilasta muku dangana gasar cin kofin Conference din, amma bari ga maka wani abu, United za ta shawo kan lamarin kuma za a wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba. Ratcliffe zai da mutane irin su Brailsford ɗin nan wanda suna da ilimi, su je su Wilcox, sun san yadda za a shiga a fita a sito kan lamura ba tare da ɓata lokaci ba. Ma gama Manchester United zaka ji ma an wurga an wuce wajen. Ba ga Manchester City ba, tana gasar cin kofin zakaru tare da Girona, amma wa yake magana? Ba wanda yake cewa komai, saboda su sun riga sun san inda suka taka, suka taka, suka taka, suka wuce. Lissafi ne abin aika baki ɗaya, idan ka iya lissafin ga kenan zaka taka nan, ka taka can, ka taka nan, ka taka can, ka haye ramin, ba wani ɓata lokaci a daidai wannan gabar. Za mu jira mu gani. An bayyana cewa Borussia Dortmund tana da sha'awa mai kyau kan ɗan wasa Mason Greenwood, tana kallon lamarin Mason Greenwood kuma tana da lissafin wajen ganin cewa ta ɗauki wannan ɗan wasa. An bayyana cewa hukuncin da zai zo ne daga zaran an murza leda a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai wasan ƙarshe a ranar Asabar, nan ne za ta lissafa ta yanke hukuncin cewa shin za ta fita neman Jadon Sancho ko ɗan wasa Mason Greenwood daga Manchester United ko a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance Greenwood tare da Manchester United. Casemiro shi ma an bayyana cewa United din tana lissafin duk wani tayi da ya shigo gabanta, musamman idan daga ƙasar Saudi Arabia ne za ta ci farar da ɗan wasa ya duke Carlos Casemiro. Ana ganin cewa shi kan lokacin sa ya riga da ya kare a Manchester United, kawai abin da ya rige shine ɗauki jakarsa ya fice daga cikin ƙungiyar. Dan Casemiro, ƙungiyar dai ta Manchester United an bayyana cewar matsalar ta shine albashin da ɗan wasan ke ɗauka na maƙudan kuɗaɗe a cikin ƙungiyar, saboda ana lissafin idan zai fita daga wannan ƙungiya ina ne zai je iya biyan irin wannan kuɗi. To sai ƙasar Saudi Arabia, shi sa United take nazari in dai har wata ƙungiyar da ƙasar Saudi Arabia ta zo neman ɗan wasa Casemiro, babu tunani biyu ko uku, sallama ne kawai ya ɗauki jakar sai tafi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, idan kana buƙatar a sallame ka nan zaka murmure Allah da cikin kwanciyar hankali tare da samun sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Idan har ka amfani da jerin magunguna da suka baka masu nagarta, masu tasiri tare da amfani, ko shakka babu a ko ina kake a faɗin duniya. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato Me and You, wanda wannan magani ana buƙatar mata da miji ne su yi amfani da shi. Magani ne da ke kawo sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne da ke kawo maka sauƙi zuriyan wajen waɗannan jerin cututtuka. Idan ka mallaki wannan magani na Salimi Annu da ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ga maganin da kake buƙata, matsalar ka tana in Allah ya ban kwana ya riga da ya tabbata. Idan ka karɓi wannan magani na Mi and You ka sha shi ka kuma amfani da shi kamar yadda ya kamata. Akwai maganin sa na Red Lion a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai wai matsalan ka magani ne na wato ƙarfin gaba, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka karɓi wannan magani na Red Lion. In Allah ya da dama ba naka ba ne, sai dai kawai ka zo ka yi godiya saboda rawar da za su taka wajen ganin cewa ka samu sauƙi, ka murmure, ka da kan ganiyanka, ka kuma taka rawan da ya dace a daidai lokaci da kake buƙatar wannan maganin na Red Lion a daidai wannan lokaci. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai za ka iya samun sa. Kazalika akwai maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai jinin kai na hawa, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu kai fa ga damuwarka. In Allah da idan aka baka wannan magani na hawan jini, maganar hawan jini kan shikenan Kun yi bankwana, ya yi tafiyar sa kai taka a daidai wannan lokaci. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin su na cutar kansa, in dai kansa ne matsalanka, musamman wannan cuta da ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci. Idan ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka karɓi wannan magani kai amfani da shi, in Allah ya kan fa kenan ka riga ka yi bankwana da wannan wato cuta na cutar kansa da idan Allah. Ga maganin ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in dai koda kake fama da shi ita ce matsalar ka, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka karɓi wannan magani nasa. Magana fa ya riga da ya ƙare, ban kwana ya tabbata. Akwai maganin ulcer a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in dai ulcer ne damuwanka kake gwagwarmaya da shi, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ulcer ce fa damuwarka. In aka baka wannan magani, insha Allah za ka samu sauƙi zuriyan, za kuma ka warware ka murmure wajen ganin cewa ka ci gaba da takar wanda ya dace a daidai wannan lokaci idan har ka karɓi waɗannan jerin magunguna a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Za ka iya lalubar sa akan 08025307274 da kuma 07033773112. Su ne jerin lambobi da za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Ina gama in Allah ya da za ka samu sauƙi zuriyan, za kuma kai ban kwana da jerin cututtuka da kake fama da su da Allah cikin kwanciyar hankali tare da zaman lafiya. Za ka samu wannan sauƙi insha Allahu a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan gabar. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kwa mu dangana bayanai da suke fitowa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Dan an bayyana cewar Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool a shirye yake na ganin cewar ya ci gaba da amfani da wannan tsari da Jurgen Klopp ya fito da shi na amfani da matasan 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Dama shi mai horaswa ne wanda na faɗa wannan shafi yana amfani ne da abin da ya samu a ƙasa da kuma abin da aka bashi kawai. Ko menene ya samu zai iyakar ƙoƙarinsa na ganin cewar ya fito da iyakar iyawansu sun takar wanda ya dace ƙungiya ta tsira da mutuncinta. To abin da Arne Slot take ƙoƙarin yi kenan da matasan 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Idan har waɗannan bayanai da suke fitowa za mu tafi da su a daidai wannan lokaci. Kuma an bayyana cewar Arne Slot a shirye yake na ganin cewar ya ajiye ɗan wasa Luis Diaz a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, saboda baya son a ce da shi, yana so ya zauna a cikin ƙungiyar ya ci gaba da taka rawa ƙungiyar kamar yadda yake a daidai wannan lokaci. Liverpool ba ta da shiri ko na minti guda na cefanar da Luis Diaz. Dama Barcelona take son sa, kuma Barcelona ba ta da wasu 'yan canji masu kauri yanzu a hannunta. Ni ma idan na dage yanzu in muka ihu muka kururuwa za mu iya sayan Luis Diaz nan Barcelona ba sai ban na gama, saboda kuɗin da yake asusunsa za su iya kashewa. A nan damuwan yake. Javier Tebas ya saka su a cikin damuwa malam. Wannan maganar su wani biyan kuɗin albashi ga matakin da zaka tsaya, kuɗin da zaka kashe ga matakin da duk wannan tsiya ne. Ta ya za a yi kana samun kuɗi Allah yana baka kuma ana kashewa? Wannan maganar banza ne ba. A bar su kawai su yi walwalansu a gasar La Liga shine abin da ya dace. Su ko da ke su suka kulle yarjejeniyar tare da shi, ƙungiyoyin ne suka zaɓa ya haka shekara. Sai za ga koyaushe kowane ƙungiya ba ta iya wani motsi, amma gasar Premier ma malam Wolves yanzu sai 'yan wasan miliyan 70 miliyan 80 hankalinsa a kwance ba, saboda akwai kuɗin suna shigowa. A bar su a kashe su ne ba a so a kashe su a daidai wannan gabar. Allah kyauta a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da waɗannan bayanai da suke fitowa dangane da wato wannan ɗan wasa Luis Diaz a daidai wannan gabar da ƙungiyar take yin yunƙuri na ganin cewa ta ajiye wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Ɓangaren cefano sabbin 'yan wasa kuwa, da alama Liverpool ta fara haƙura dangane da lamarin Leny Yoro na ƙungiyar ta wato Lille, dan tana ganin cewa Real Madrid ta riga ta gama ƙulla tsiya a wannan lungu, dan haka ta riga ta haƙura da wannan ɗan wasa. Amma hankalinta yanzu yana shirin kan karkata ne kan matashin ɗan wasa na wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci, Levi Colwill, wanda an bayyana cewa Levi Colwill shine ɗan wasan da ƙungiyar ta Liverpool take nazari tare da yunƙurin kashi a daidai wannan gaba, saboda tana matuƙar buƙatar ɗan wasan baya wanda zai haɗe tare da Virgil van Dijk a ɓangaren buga baya ta tsakiya domin su ci gaba da kare bajin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin a kakar wasa mai zuwa. Kasan Ibrahima Konate na gwagwarmaya da raunuka, ga Joel Matip ya zo ya tafi, to dole ne a kawo wani wanda zai cike wannan gurbi. Gomez kuma baka saka ɗora yadda ga kansa bai na iya maka shirme a kowane minti haka yake. To shi yasa samun waɗannan ƴan wasa, saboda shi ma Levi Colwill din yana nazari na barin Chelsea ya dangana Liverpool, saboda nan yana ganin kamar ya fi samun gurbin taka wasa. Idan ya ji wannan kunya zai fi samun isasshen lokacin murza leda, wanda hakan zai ɗaga darajarsa a idon mai horar da 'yan wasan ƙasar Ingila wato Gareth Southgate na ya ci gaba da bashi damammaki yana kare bajin ƙungiyar ƙasarsa ta Ingila a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Har yanzu a Liverpool an bayyana cewa Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar ta Liverpool hankalinsa ba a tashe ba ko na minti guda.
Ƙungiyar Liverpool hankalinta ba a tashe ki ba ita ma ko na minti guda dangane da maganar sabon contract. Don ƙungiyar ta gamsu cewa ɗan wasan yana son zama a cikin ƙungiyar, amma sabbin mahukunta da aka kawo suna nazari, suna jira su ga shin menene Trent Alexander-Arnold take ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kuma wani irin nagarta ke ɗauke da shi da ya kamata a ce sun ajiye shi. Kar ku gwara ba. Billahi lazi. Dan an bayyana cewa Madrid suna kallon lamarin duka, suna sanar da duk abin da yake faruwa. Yanzu za su hure masa kunne a ranar kuka bari ya shiga wannan shekarar ƙarshe na contract sa, kuna ruwa. Billahi lazi, sai dai ku nemi Trent kuna masa magana, Trent da ce muku ai ya tafi Real Madrid. A radin Allah ina ga maka, Madrid suna da hatsari. Kar ku wani ku tsaya kuna ta wani mene wai za ku dubi, a ku sallame shi kawai, ku bashi sabon contract ya sanya hannu akai, ba wani ɓata lokaci. Ka san mahimmancin, ni da nake zaune a nan na san mahimmancin Trent a sansanin Liverpool. Sai ku da kuke yana gaban ku ku ce sai kun jira kun duba kun gani, za ku dubo kanku kuwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wanda ku san me kuke ciki a daidai wannan lokaci. Alƙasin mutanen Liverpool ya yi ta kira na wai Allah bai na samu na ɗauka. Wani lokaci ba na tsoron ɗaukan waya ne saboda murya na ba jina ake ba. Shi yasa. Amma dai na ga mun magana a WhatsApp kuma zan dage mayar masa da martani Allah ya ta. Jamil bi Adam dama shi aka ke tunda Liverpool suka fita a maganar fafutukan lashe Premier shi kenan. Sai ɓace. Yanda ka sanya irin ya ɓata ɓatin nan haka yi. Allah dai kyauta. Sarauniya tana nan a birnin Madrid, ta koma birnin Madrid tana ci gaba da sharholiya a shirin da suke na ganin sun girgiza gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Dan a wannan minti da muke magana da kai, ita ma sarauniya ta tabbatar min da cewa ai shagon Bala Special Suya kam wajen zuwanta ne idan har tana cikin Kaduna. To kaji Abdullahi, mutane ashe suna zuwa shagon kama wanda suke biyan wannan shafi. Wani ma kira ina ga Idris Suleiman ne na ga min wai menene, nace masa eh ai nan kam ka je kawai, ina ga maka in ka ci naman su gobe sai ka kira ni ma ka gode mu kafin a zo a wuce wajen. A sansanin Real Madrid, Nacho Fernandez ya tabbatar da cewa ko menene zai fara a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru, babu gudu ba ja da baya, sai ya bar ƙungiyar. Shi ana so ma ya zauna ne, yana cewa sai ya tafi, ana ba shi haƙuri, ana ga ya ci shi ba ruwansa, ko menene ya faru sai ya tafi abinsa, shi ba ma abin da ya dame shi. Yawa kawai damuwarsa shine a buga wannan wasan ƙarshe, daga zaran an karkare ta shikenan. Shi da Real Madrid kam sai dai a yi labarin cewa ya buga mata wasa. Duk da cewa a wannan minti yana ɗaya daga cikin mashahuran 'yan wasa wanda suka kare bajin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a shekaru da dama. Nacho Fernandez ya bayyana cewar wannan kakan da ake shirin karkarewa ta kasance kakan wasa mai cike da tarihi, saboda ba tabbas rawar da ya taka wa Real Madrid da kuma kambun kaftin da ya sanya a wasanni da dama, hakan ya kasance lokuta da ya ji daɗin zamansa a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin Nacho Fernandez a daidai wannan gabar. Kazalika shi ko Luka Modric, dan ka san dama idan za a asaran kar ai gaba ɗaya. Modric ɗin nan Madrid sun dage yanzu na ta ƙoƙari na ganin cewa sun ajiye shi. Suna ta ƙoƙari saboda su ajiye shi, dan an bayyana cewa Florentino Perez ma da ya ji Modric yana maganar zai rage albashinsa domin ya ci gaba da zama ƙungiyar, ya ji daɗin wannan bayani. Shi yasa ba su yi tunani uku ba suka sabunta wannan contract nasa, kuma yanzu sanarwa muke jira a hukumance na cewa Luka Modric ya sabunta contractinsa da zai ci gaba da ajiye shi a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan gabar. Dan Madrid ba sa so ta yi asara biyu a kakan wasa guda ɗaya, a ce wato ɗan wasa Toni Kroos da Luka Modric sun tafi a lokaci guda kam ai akwai damuwa. Kwarai da gaske akwai damuwa, ko shakka babu. Carlo Ancelotti dai har yanzu yana nan yana ci gaba da suke bayanai a shirin da suke na tunkarar wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. An masa tambaya ne a wannan minti dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe. Sai ke ba da ansa, sai ke ce kuma kawai cewa yan wasan suna samun ci gaba. Vinicius Junior a kwanakin baya bayan nan kullum inganci ko yake samu, Jude Bellingham yana taka rawar gani. Ka san dama abin duka lissafi ne tare da dabara. Duk suna yi ne kawai saboda ya zama da cewar hankalin duniya ya ɗauke kan lamarin. Dan yanzu ma gasar cin kofin zakarun ne shi yasa suka ki sanarwa. Amma da Madrid suna so su ɗauki hankalin duniya da sun ɗauka tuntuni, amma yanzu suna dako ne su zama da cewar kafin gasar cin kofin Euro sai abubuwa sun yi sanyi, sai ai wannan biki na musamman na gabatar da Mbappe saboda su ɗauki hankalin duniya gaba ɗaya, saboda su gawa duniya cewa mashahurin ɗan wasa Kylian Mbappe ya zama mallakinsa a daidai wannan lokaci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin take shirin kawo shi. Saboda batuni ya tabbata cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ya riga ya samu gida a birnin Madrid, kamar da muka kawo bayani, gidan da Gareth Bale yake da mallakin sa yanzu ya zama mallakin Mbappe, wanda Bale ya buƙaci Mbappe ya biya euro miliyan 13, amma Mbappe a euro miliyan 11 aka cefanar masa da wannan gida a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika har yanzu a sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Carlo Ancelotti ya bayyana cewa a Madrid zai ritaya, A Madrid zai ajiye aikin horaswa baki ɗaya, a Madrid zai jingine harkar ƙwallon kafa a gefe guda ya koma wata sabuwar rayuwa. Amma yake kafin sannan gasar cin kofin zakaran nan da yake gaban Real Madrid shine lissafin sa. Kwarai ko da gaske ya ɗauki wannan kofi da matuƙar muhimmanci, shi yasa yake mai da hankali tukuru kan wannan kofi domin ganin cewa Real Madrid ta girgiza shi ta kuma kai wannan kofi filin wasa na Santiago Bernabeu a daidai wannan lokaci. Idan ka duba lissafin da ƙungiyar take shirin yi na ganin cewa ta girgiza wannan kofi na gasar cin kofin zakaru. Gabaki ɗaya bayanan da suke fitowa daga Real Madrid a wannan minti da ake shine shirin su na tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. An bayyana cewa Lunin a ranar Laraba ne zai da atisaye idan ya murmure daga rashin lafiya da yake. To a ranar Laraba ake sa ran cewa zai da fagen daga ya kuma ɗauki wato safarsa ta hannu ya saka domin ganin cewa ya ci gaba da tsare ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma babu tabbas na cewar shine zai kasance mai tsaron ragar da zai tare ragawar Real Madrid a karawarsu da Borussia Dortmund a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru a filin wasa na Wembley. Har yanzu babu tabbas, yasa muke dakon bayani da zai fito daga bakin Carlo Ancelotti a ranar Asabar dangane da shin wane ne dan wasan da zai kama raga wa Real Madrid a wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru tsakanin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund a daidai wannan lokaci. Mu tsallake Real Madrid mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Akwai furcin da mai horas da 'yan wasan Borussia Dortmund ya wanda ya burge ni in gama gaskiya kenan. Ya ce Borussia Dortmund ita ce ƙungiyar da za ta taka birki wa Real Madrid. Irin birkin ma mai kyau za ta taka shi na yunƙurinsu na ganin cewa sun ci gaba da kafa tarihi. Dan yanzu Madrid ta lashe wasanni 8 na ƙarshe a jere duka. Bata bari ta kuskure a ko guda ɗaya ba, wasa 8 na ƙarshe duka da ta buga ta girgiza wannan kofuna. To yanzu shi lissafin Edin Terzic shine ƙungiyarsa ta taka birki wa Real Madrid ta kawo ƙarshen wannan tarihi nata na taka irin wannan rawa na lashe kofuna a dukkan wasanni huɗu, wasannin da guda 8 da suka gabata na ƙarshe a daidai wannan lokaci. Ba nan mai horaswa ya tsaya ba, ya ƙara da cewar tabbas ƙungiyarsa a shirye take na ganin cewar ta ba da mamaki a wannan wasa, inda ya bayyana cewar kuma yana iya faruwa, kuma ƙungiyarsa ce misali mai kyau na ganin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund ko ta ƙungiya a wasan ƙarshe ta ba da abin da ba ya tsammani ba daga gare ta, saboda a wannan kakar yana tunanin tun daga fitowarsu daga wasannin rukuni zuwa wannan mataki ana tsammanin za a taka wuyansu, amma gashi sun kai wannan wasan ƙarshe. Ina so in faɗi wani abu amma mu bari sai ranar Juma'a idan muka zo wannan sharhi na wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru, in Allah yarda zan warware zare da aba dangane da wannan wasa a daidai wannan gabar. Dan na san sarkin yaƙin ƙungiyar ta Real Madrid a wannan minti yana nan yana goga tukubinsa yana wasa ta a shirin da suke da sare kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Buhari Lawan kuma yana nan shi ma yana ta waya, ku dinga masa wa'azi yana rage waya. Ai bi kana ga masa gaskiya, ni na ga ma kullum ka dinga ga, duk da na san ka haƙura da lamarinsa saboda sai addu'a lamar, amma ka ci gaba da gaya masa gaskiya, duk bai ɓaci ba a daidai wannan gabar. Isa haka ma mutanen Real Madrid yana nan ashirin da suke na tunkarin wannan wasan ƙarshe tare da Alhaji Hassan Zangon Daure da Alhaji Usaini na kawo a Kaduna, duk suna nan suna fafutuka a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, har da mai ƙunshi karan kansa ma a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu gani, don ko shi da muka haɗu da shi mun yi wani dogon jawabi dangane da shirin Madrid da tunkarin wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Allah ya kai mu. Jude Bellingham ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. An ba shi wannan kyauta ya mika saƙon godiya na musamman ga mutane a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid da ma ilahirin magoya bayan ƙungiyar baki ɗaya duniya, tare da mutane da suka zaɓe shi a matsayin gwarzon ɗan wasa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Jude Bellingham a daidai wannan lokaci an tabbatar da cewa yana nazari na idan ya zura ƙwallo a ragar Borussia Dortmund a wannan wasan ƙarshe ba zai murna ba, saboda ya karrama ƙungiyar da a duniyar ƙwallo ta ba shi damar danganawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya murza leda. A cewar waɗannan rahotanni da suka fito daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci kan wannan mashahurin ɗan wasa nata wanda ba yake shirin tunkarar wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru a tarihinsa a duniyar ƙwallon kafa karo na farko a daidai wannan lokaci. Mu tsallake bayanai daga sansanin Madrid, mun ji bayanai kan Jude Bellingham da duk shirye-shiryen da suke. A Manchester City, duk da a Madrid sun iya da matasan 'yan wasan su buga wasan gasar cin kofin Olympics, dan Ancelotti bai ma ɓoye ba, ya faɗa ƙarar a fili cewa ya ji daɗi da Camavinga ba zai buga gasar cin kofin Olympics ba, ya ma faɗa. Yawa, to ita kuma Manchester City ta sa Leo Julian Alvarez ne ya buga wasanni a gasar cin kofin Olympics. An bayyana cewa ƙungiyar ta kulle yarjejeniya da hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina, inda aka sa Leo ɗan wasa Julian Alvarez da ganin cewa ya buga wasanni a gasar cin kofin Olympics. To Alvarez kan dama wasa nawa ya buga a wannan kakar dududu?
Bai wasu buga mintuna da yawa wanda zai sa a ce ya gaji, yana fuskantar gwagwarmaya na lafiya ka duk da sauransu irin waɗannan abubuwa ba, duk bai kamata a ce ya fuskance su ba. Zai iya buga gasar ta cin kofin wato Copa America wanda mun san ba zai buga da wani yawa ba dama, amma shine lamba tara su fa da ƙasar Argentina. Ya buga gasar cin kofin Copa America kenan, ya zo buga gasar cin kofin Olympics, abin bai mai yawa ba kuwa. To za dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Sai dai idan ya dawo City ne dama in ɗan Haaland yana nan yana taka rawa, sai dai ya ci gaba da zama a benci kawai na kallon sa. Amma bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance wa Julian Alvarez da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. A Chelsea bayanan da suke fitowa sun tabbatar da cewar wannan kasuwa na musanyar ɗan wasa da ake shirin tunkara akwai ba ta kashi da Chelsea ta shirya. Farawa daga mai horaswa da take shirin kawowa yanzu Enzo Maresca, wanda abubuwa sun yi nisa ko shakka babu. Daga nan za ta ci fano ɗan wasan baya wanda zai mai gurbin Thiago Silva a tawagarta. Za ta ci fano ɗan wasan tsakiya, za kuma ta ci fano ɗan wasan gaba. A cewar bayanan da suka fito daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tare da 'yan wasan gefe wanda ƙungiyar take nazari sosai na ganin cewar ta ci fano waɗannan 'yan wasa da za su zo su taka mata rawar gani a daidai wannan lokaci, kamar da bayanan suka tabbatar. Enzo Maresca da Chelsea take shirin kawo a matsayin sabon mai horar da ita. Bayanan sun tabbatar da cewa Chelsea tun a mintin farko da ta fara magana da shi ta gamsu da irin yanayin sanin tawagar ƙungiyar da yi. Dan an bayyana cewar ya bayyana ƙungiyar ta Chelsea kai tsaye cewar ya san 'yan wasan da take da su ciki da waje, yana da ilimi a kansu, ya san irin nagarta da suke ɗauke da shi, ya san inda matsalolin ƙungiyar suke zai iya shawo kansu, kuma yana lissafin shin a shekaru masu zuwa a gaba menene matakin da Chelsea take nazarin cimma, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci dangane da wannan sabon mai horaswa. Dan ƙungiyar ta gamsu da cewar shirin da yake da shi wa Enzo Fernandez shi ma shiri ne mai kyau na ganin ya yi amfani da salo daban-daban domin fito da iyakar iyawar Enzo Fernandez, dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Mai horaswa Enzo Maresca, an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana nazari ne na ganin cewar ta yi haƙuri da shi sosai, za ta yi haƙuri da shi sosai, za kuma ta ba shi lokaci, saboda ana ganin za ta bi irin salon da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal ta yi amfani da shi kan mai horaswa Mikel Arteta ne a daidai wannan gabar. Shine abin da take nazarin yi na ganin ta ba da lokaci ta kuma yi haƙuri da duk abin da Enzo Maresca zai yunƙurin yi a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Kontragin shekaru 5 ne tare da ƙarin shekara guda a kai. Idan ni ne Chelsea a radu mun gama ya bashi kwantaragi da yawa shekara 3, billahi lazi, saboda wannan hatsari ne. Kisa nake ganin Aston Villa kuskure suka yi da suka ba da kwantaragin shekara 5 wa Unai Emery a radun Allah kuwa. Yanzu idan suka sallame shi sun biya sauran shekarun da suka rage fa. Idan Chelsea ta sallami Enzo Maresca sai ta biya sauran shekarun da suka rage. Yi tabbaci matakin tabbacin su ya kai mataki nawa ne da har za su ba da contract na tsawon lokaci haka. To Mikel Arteta ma Arsenal din da bayanai sun tabbatar da cewa an riga an shiga tattaunawa na ganin cewa an sabunta contract sa a matsayin mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Arsenal a wannan minti tana tattaunawa da Mikel Arteta na ganin cewa an sabunta contract sa ya ci gaba da jan ragabar ƙungiyar a shekaru masu zuwa. Kontragin tsawon lokaci ƙungiyar ta Arsenal take nazarin ba wannan mai horaswa, duk da cewa ana ganin ƙungiyar dan wasan ta na tsakiya Thomas Partey yana lissafin zama a cikin ƙungiyar, amma sai dai har yanzu babu tattauna dangane da sabon kontragi, inda ƙungiyar ta Arsenal ta shiga tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rennes kan dan wasa wato Desire Doue, wanda ana ganin cewa nan da 'yan kwanaki masu zuwa jerin kungiyoyi Arsenal, Bayer Leverkusen da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rennes dukansu za su matsa kaimi wajen ganin cewa sun ɗauko wannan ɗan wasa ya zo ya taka musu rawa, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ina son Arteta sabunta kontragin sannan ko da rawar da ya taka ƙungiyar ya kan cancanci sabon, amma kakan wasa mai zuwa ya tabbatar ya lashe kofi, kada ya kuskura karkare kakan wasa mai zuwa babu kofi a hannunsa. Na riga na faɗi wannan bayanin, Allah ya kai mu. A daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a kuna kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.